Inda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albabi allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina azaban nar. Ita wannan aya, Annabi alayhi salamu yana cewa wailul liman qara'a hazihi al-ayata wa lam yatafakkar. Banu da kaico da halaka ta tabbata ga wanda ya karanta wannan ayar bai zauna yayi tunani ba. Abin da yasa na buɗe da wannan ayar, khalqus samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari, sabawar dare da rana shine abin la'akari ga masu hankali. Yau Annabi alayhi salatu wassalamu barinsa garin Maka ya koma Madina an samu shekara 1441. Me ya kawo wannan sauyawar dare da rana? Ita ce take naɗa kowa. Duk wani mai rai in dai dare da rana suna tafi sai ta naɗe shi, duk wani sabo sai ta mai da shi tsoho. To don haka akwai la'akari a wannan. Wannan tafiyar dare da rana ita ce za ka ga wanda aka haifa ana ɗaukansa a tsumman goyo, ana kaiwa da komowa da shi, sai kuma yau da gobe ta dawo wanda yi masa wannan shi ne zai dawo fulilliki ba shi da ƙarfi, wancan kuma shi zai taimake shi. Don haka wayannan abun da suke faruwa, Ubangiji subhanahu wataala ke ta faɗakar da mu, musamman 'ya'ya su taimaka wa mahaifa su ji tausayinsu, saboda da can su suka yi musu an tsawon rai kuma su za su dawo su yi wa mahaifan, mahaifan ne za su koma matsayin 'ya'yan wajen rauni. Sannan abin da ya fi ƙarfinka yau da gobe sai ta sa ka zo ka fi ƙarfinsa. Abin da yake baka tausayi yau da gobe sai ta sa ya baka tsoro. Abin da yake baka tsoro yau da gobe sai ta sa ya zama shi ke baka tausayi. To don haka akwai la'akari a wannan. Sannan duk tafiyar da dare yake yi da rana a cikin lissafin rawukanmu ne, don kowa an masa lissafi na adadin numfashin da zai yi, da adadin mintunan da zai yi, da adadin awannin da zai yi, da adadin kwanakin da zai yi, da adadin makonnin da zai yi, da adadin watannin da zai yi, da adadin shekarun da zai yi. Kullum aka zara kwana ɗaya, to a cikin lissafin ran mutum ya ragu da wannan kwana ɗayan. In shekara ta cika, a cikin rawukan masu rai an janye kwana 360 ta tafi. Mutum ya ba wa duniya baya da kwana 360, ya kuma kusanci kabari da kwana 360. Yanzu wannan shekarar ta wuce, kwana 360 ɗin da a cikin lissafin rawukanmu ne. Mun bar duniya mun ƙara mata nisa, sannan kuma kabari muke ƙara kusanta. Mai hankali ba zai gina inda yake bawa baya ba, ya kuma ce inda yake fuskanta ya bar shi kwankwaran kwan babu komai a gurin. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa da mu, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Ko ne mai hankali ya auna iga me ya gabatar saboda bayan an fasa kukansa. Amma gini saboda duniya a sare mata sanda, wannan babba asara ce. Duk wanda yi wannan sai ran da zai mutu ya ga goshin mala'ikan ɗaukar rai, zai yi kururuwa ya ce da Ubangiji, rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. To don haka rayuwa babban rabo ne wanda Allah ya bawa wanda yake da rai. Duk wanda Allah ya kai mu yanzu muka wuce wannan shekarar muka shiga wannan, abokanmu da 'yan uwa da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, wanda ba su samu damar shigowa wannan shekarar ba, inda za ka ɗauki carbi Ka dinga kirgawa ba za sai ka yi cikin carbi sau nawa. To mu da Allah ya ba mu dama muka zo yanzu, alfarma imana, abin da ya kamace mu ko ya wajaba a kanmu, mu nemi gafara a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala akan abubuwan da muka yi masa ba haka yake so ba. Sannan mu nemi abin da muka yi masa haka yake so ya tabbatar da mu akai, mu ɗore akan yin wannan. Sannan kuma ya kare mu daga yin abin da wannan ayyukan na alherin za su rushe. Sannan mu roƙe shi ya adana mana abin alherin da muka yi har zuwa yawma tajidu kullu nafsin ma amilan min khairin muhdaran. Sannan abin da yake tsakaninmu da 'yan uwanmu sai mu duba shi ma, wanda muka yi a waccan shekarar da ta wuce wanda yake daidai ne, mun yi abin arziki, mun yi abin Alasan barka, sai mu roƙi Allah ya sa abin ya ɗore. Wanda kuma zalunce-zalunce ne a tsakaninmu da cuce-cuce, sai mu bar shi. Wane yawa wane tsafi, wanda yanzu al'ummarmu ta shiga cikin haka. Wane ya jefi wane, wanda al'ummarmu ta zama haka. Cuce-cuce dai ga sunan iri-iri, wane yana wa hana hassada, wane yana ƙoƙarin ya rushe ya toshe hanyar arzikin wane. To duk wanda ya faru tsakaninmu a wannan shekarar sai mu ajiye gefe ɗaya, mai wa juna afuwa, kuma mai ƙoƙarin kiyaye wannan, kar mutuwa ta zo ta same mu a cikin irin wannan mugun hali. To wannan su ne saƙona da abin da nake jan hankali a kai. Sannan a ƙarshe ina so in nusar da mu, ba'arin malamai sun ce da Allah subhanahu wata'ala yake cewa zakirhum bi ayyamillahi, ka tunasar da su ranakun Ubangiji. Sun ce ranakun Ubangiji suna da ma'anoni, suna zama irin abubuwan da suka faru ga bayan Allah tuna kan annaba alaihi salatu wasalamu, da abin da ya koma kan mabiyansu nagartattu, da abin da ya shafi mutanen kawai, da irin yadda suka yi mummunan ƙarshe. To duk wannan ayyamun lahi ne, kowa ya auna i gani a rayuwa haka take. Wanda yi rayuwa irin ta mutanen kirki to zai ƙare ya yi ƙarshe irin na mutanen kirki, wannan babu sauyi. Wanda ya rayuwa irin ta mutanen kawai to zai yi ƙarshe irin na mutanen kawai, babu sauyi. To sannan sun ce ayyamun lahi ne. Sannan waɗansu malaman suka ce ayyamun lahi ɗin nan shine ana so a nusar da mu cewa wannan rayuwar tamu ta nan awo ake da ta lahira. Idan mutum ya yi minti ɗaya a wannan rayuwar tamu ta yanzu, to in aka je muƙabilinta a rayuwar tashin alƙiyama shekara miliyan 16 ce. Duk wanda ya tozalta minti ɗaya a nan duniya sai ya yi asarar shekara miliyan 16 a lahira. Ya je ya yi ludo, ko ya je ya karta, ko ya zaman yi da mutane ta shi ta shafa, sai ya je sai zai yi da na sani da ya tozaltar da ransa. To ayyamun lahi ne wannan. Saboda haka zikiri shi ake so. Shi yasa Ubangiji ya ce saɓawar dare da rana akwai ayoyi ga masu hankali. Su kuma masu hankalin shine yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Suna ambatan Allah a tsaye, suna ambatan Allah a zaune, suna ambatan Allah a kwance, ko a wani lokaci ambatan Allah shine a bakin su. Wanda an tambayi Annabi alaihi salatu wassalamu wani abu ne yafi alkhairi, ayyul a'mali afdalu, wani aiki ne mafi falala, sai ce an tamuta wa lisanuka radabun bi zikrillah, ka mutu harshenka ya dausasa da ambatan Allah, ko yaushe ya yi laushi a bakinka ambatan Allah kake, ba miyagun kalmomi ba, ba yi da mutane ba, ba zage-zage ba, ba tsugudidi ba, ba gutsuri tsoma ba, ambatan Allah shi ake, sai sasanta mutane, sai umarni da kyakkyawan aiki, sai hani ga miyagun ayyuka. To wannan shine riba ta ayyamullahi, mutum ya je kiyama ba zai yi da na sani ba. Sannan ana buƙatar abin da ka yi jiya, yau alherin ka ya haura na jiya, alherin ka na gobe ya haura na yau, haka kullum ake so har ka mutu. Al-Imam al-Hasan al-Basri yana faɗa wata magana mai nauyi, yana cewa man tasawa yawmahu fa huwa magabunun, wanda dabara da bana ribar da ici ɗaya ce to yayi asarar zuwa duniya.
Bara an yi sauka 300, bana ma an yi sauka 300. Alhassan al-Basri ce me wannan yayi asara. Amma wa man kana akhiri ayyamihi sharrahuma fa huwa mal'unun. Wanda bara tafi bana, to wannan la'antacce ne. Bara an yi 300, bana kuma aka yi 250, to la'ana ta shiga. Amma wanda ake son ya zo mutumin kirki, wanda ya ci riba, sai wanda ba bana tafi bara, shekarar da za ta zo kuma ɗaura ɗamara tafi ta bana. Haka kullum ake buƙatar musulmi, to ba ranar da za mu koma baya. To wannan shine a taƙaice jawabin da zan yi, sai godiya ga Allah subhanahu wata'ala, sai a ƙarshe kuma na yi addu'a da wani baiti na Sheikh Ibrahim Luqani wanda yake cewa: wa arjullaha fil ikhlasi min ar-riya'i summa fil khalasi min ar-rajimi summa nafsi wal hawa wa man yamil li ha'ula'i qargawa. Ina roƙon Allah fil ikhlasi min ar-riya, Allah ya tsarkake mu daga riya, ya zama duk abin da muka yi ba riya a ciki. Summa fil khalasi min ar-rajimi, sannan muna roƙonsa ya tsarkake mu daga tsinanne jefaffe daga rahamar Allah, shine shedan, Allah ya raba mu da shi. Summa nafsi, sannan ya tsarkake mu daga sharrin kawukanmu, domin ba wanda ya fi kanmu sharri a kanmu. Wal hawa, sannan kuma san zuciya. To Allah ya raba mu da wayannan abubuwa guda huɗu: riya, shedan, zuciya, san zuciya. Sai ce manyan bille haula'i kargawa, wanda da ya karkata ga wayannan hudun ya halaka, halakar da ba ta da iyaka. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya haɗe al'ummar mu gabaki ɗaya, iyaye da kakanni, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, al'ummar musulmi da suka riga mu gidan gaskiya, da duk musulmin da suke da rai a duniya, mun san su ba mu san su ba, sun san ba san mu ba, Allah ya shigar da su cikin wannan alheri. Sannan musulmin da za su zo nan gaba su ma Allah ya shigar da su cikin wannan alheri. Allah sa za mu ga ƙarshen ta lafiya, za mu shiga ta gaban ta lafiya. Waccan da ta wuce, duk abin da muka yi ba mai kyau ba, Allah muna roƙonka ka yi mana gafara da dukkanin musulmi baki ɗaya. Allah muna roƙonka dukkan wanda suke rayuwar barzahu na musulmi, Allah ka lulluɓe su da rahamarka, Allah ka yi musu ruwan rahama, Allah ka raya su rayuwar barzahu aminina mudma'innina fi farhin wa sururin. Na roƙe ka ka tashe su gobe alƙiyama aminina mudma'innina fi farhin wa sururin ta liwa'i sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah mun roƙe ka abin da muka roƙa wanda suke rayuwar barzahu, mu ma kai mana lokacin da muka je inda suka je, da mu da su ka haɗa mu gaban Annabi alaihi salatu wassalam, haɗa wadda akwai yardar Allah a ciki gobe alkiyama. Allah mun roƙe ka kai al'umma musulmi duniya gafara. Allah ka buɗe zukatan musulmi na duniya da suka rufe ba sa jin gaskiya. Allah ka buɗe zukatan musulmi su karɓi gaskiya. Allah ka buɗe kunnuwan musulmi su saurari gaskiya. Allah ka buɗe idanuwan musulmi su kalli gaskiya. Allah ka yi wa al'ummar nan jagora. Bala'in da ya rufe al'ummar musulmi a faɗin duniya, Allah ka yaye. Wanda ya kewaye wannan ƙasa Najeriya, Allah ka yaye. Dukkan wanda yake da wata damuwa ko a kansa ko a ɗansa, ko lalacewa ko rashin aure ko rashin abun duniya ko wani kunci, duk dai wani abu da zai tsaya mutum a rai, Allah na roƙe ka da wannan katama ta Alƙur'ani, kada ka bari mu tashi daga wannan guri sai ka amsa mana, sai ka biya mana bukatunmu gabaki ɗaya. Dukkan wata larura da take damun mu ko wani namu yana nan gurin ko baya nan, Allah mana roƙonka ka yaye masa, ka sa waraka wacce za ta ɗore har ƙarshen rayuwa, cuta ba za ta sake dawowa ba. Allah mana roƙonka ka tsarkake zukatanmu, ka saka mana haske a cikin zukatanmu. Allah ka hore mana ikhlasi, Allah ka datse shaiɗan daga cikin harkokinmu. Allah ka raba mu da son zuciya, Allah ka raba mu da son zuciya, Allah ka raba mu da son zuciya. Allah muna roƙonka ka yi mana albarka a rayuwarmu, Allah ka yi mana albarka a zuri'anmu, Allah ka yi mana albarka akan nemanmu, Allah ka yi mana albarka akan abin da ka mallaka mana. Allah ka yi wa ƙasarmu albarka, Allah ka yi wa jiharmu albarka, Allah ka yi wa ƙananan hukumomin albarka, shugabanninmu Allah ka yi musu jagoranci, jami'an tsaro da suke ta fama da matsaloli ne da za su shawo kan matsala a ƙasar nan, Allah ka yi musu jagora, Allah ka dafa musu, Allah ka ba su kariya.
Allah ka ɗora su akan maɓannata, Allah ka kashe wutar fitina, Allah ka bice ta, Allah ka ikimadinta, Allah sa duk abin da ake fama da shi a ƙasar nan ya zama tarihi, sai dai a faɗi cewa da an taɓa yi. Allah ka taimake mu, Allah ka amsa mana, Allah ka shigar da mu aljanna a cikin ayarin farko na Annabi alaihi salatu wassalam, ka sanya mu cikin ahlul babil aimani. Allah ka sanya mu cikin ahlul babil aimani. Allah ka sanya mu cikin ahlul babil aimani. Allah ka ɗaukaka musulunci bi asbabil quwwa. Allahumma izzil islam bi asbabil quwwa. Allahumma izzil islam bi asbabil quwwa. Allahumma izzil islam bi asbabil quwwa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اغفر لنا ولوالدينا ولكل من له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وعاف مبتلانا ومبتلى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، واجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مغفورا، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفست، ولا طاغية إلا قصمته، ولا عدو للإسلام والمسلمين إلا خذلته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وقضيتها علينا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه سيدنا محمد نبيك صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه سيدنا محمد نبيك صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، وعليك البلاغ وبك المستغاث، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ترحم على محمد وعلى آل محمد كما ترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تهنن على محمد وعلى آل محمد كما تهننت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وسلم على محمد وعلى آل محمد كما سلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم برحمتك.